Goya baya da suka zo a jihar
To masu kallon mu, a gurguje dai ga tawagar wato haɗaɗɗiyar ƙungiya nan ta damben ƙasar Najeriya ƙarƙashin jagorancin mai girma tafi dandakuwa Santurakin Basso, magayaƙin Bardan Zazzau Suleja, da kuma wato turmin zinare Alhaji Yahaya bin Yusuf Kash Ankari, da kuma kaga yau kaga gobe kaga jiya wato Alhaji Gambo Baba na 'yan kuzo. Ga dai tawaga nan duka kowa yana fitowa, maza da mata, yara da manya, duk ga su nan masu kallon mu daga gurare jihohi sauran irin su Kano, Katsina, dama su masu kallon mu su ne masu masaukin baki irin su Sokoto, irin su Kebbi, irin su Kaduna, irin su Gombe, irin su Bauchi, irin su makociyanmu nan Jigawa da dai sauran gurare na sassa na ƙasar Najeriya. To masu kallonmu, rana dai ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya masu kallonmu. Ranar da ake ta sawa ana sawa, yau dai ga ta Allah ya kawo mu. Wato tawagar wato ƙungiyar haɗaɗɗiyar, wato masu kallon mu ku gafarce na, wato tawagar haɗaɗɗiyar ƙungiya ce ta damben ƙasar Najeriya masu kallon mu ƙarƙashin jagorancin mai girma tafi dandakuwa Santurakin Basso, magayaƙin Bardan Zazzau Suleja masu kallon mu. Ga wato shine yake jagorantar wannan ƙungiya ta wato haɗaɗɗiyar ƙungiya ta ƙasar Najeriya wato ta damben gargajiya. A cikin tawagar na hango mai girma Alhaji Yahaya bin Yusuf Kash Ankari, wato uban Amir da Amira. Na hango kuma wato shi kansa mai girma ciyaman na jamawa na ƙasar Najeriya Alhaji Gambo Baba na 'yan kuzo. Masu kallon mu da sauran dai cikin wannan tawaga dai wata sunamu ce ta sirnano ga ta nan ne, wasu zan gane su, wasu ma ba ni iya gane su masu kallon mu. Ido na dai ya ƙara hango wato fiya-fiya na kudawa, ɗawisu sarkin azo cin midiya na wannan haɗaɗɗe ƙungiya ga su wato kai masu kallon mu ku dai biyo mu ga. To masu kallon mu
shine mai gayya mai aiki, wato duka wato shine mai gayya mai aiki Alhaji Tanko Darakta.
To masu kallon mu, a gurguje dai ga wannan turmin zinare nan ya hallara wato Dr. Mamman Shata Open Theater wanda yake a birnin jihar Katsina masu kallon mu. Ga wato shi mai girma ciyaman na wannan haɗaɗɗiyar ƙungiya Alhaji Tanko daraktan magina, ga kuma tsakiyarsu wato Alhaji Yahaya bin Yusuf Kash Ankari, gefensa kuma wato Alhaji Gambo Baba na 'yan kuzo ne wato suka hallara cikin wannan gida na wato Open Theater Dr.
A wannan lokacin da
Mamman Shata masu kallonmu. Ga dai wannan tawaga nan ta shigo, ga su nan sun tunkari wato masaukin manyan baƙi masu kallonmu. Ga Alhaji Manar ɗan Galadima nan, ciyaman na kudawan dambe na ƙasa reshen jihar Katsina, sha tare su ga shi nan masu kallonmu. To masu kallonmu, ga mai girma ciyaman nan Alhaji Lola da Kare shi ma ya shigo wannan fili na wato Dr. Mamman Shata Open Theater. Duk da dai su masu masaukin baƙi ne, kuma su ne masu ruwa da tsaki na wannan hudda ta damba da ake aiwatarwa a birnin jihar Katsinan masu kallon mu. To, ga kuma ciyaman nan da sakatare na jihar Katsina na Gurmaɗa, wato Dr. Alhaji Babangida na wato Gurmaɗa, ga kuma sakatarensa nan suna gaisawa da su wa'annan shugabanni na ƙasar Najeriya masu kallonmu. Ga mai girma wato shi sarkin wato sarkin yamma nan. Okay. To ga dai madambata nan, na gano shaƙen bata je mu ba, sun zo suna gaida wato su waɗannan manyan baƙi. Ga su Kosilaye nan, ga su wato Dogon Sisko nan, ga dai madambata nan masu kallon mu, ga su ɗan Butsalle nan shi ma, duka dai sun zo, ga su bara-bara nan, ga su wato mai ƙarfin taya nan, madambata dai sun zo sun yi gaisuwa su ma kansu masu kallon mu.
Ya sauka wurin nan da garkuwa kayan garkuwa, goga sha tarayya, ɗan gada sha jifa, Alhaji Aminu mai anguwa ya uban nan kai zaure mai haƙuri, salamu alaikum. Ita kasuwa ta saba hayaniya, shi ma ya sauka ga babba na kiyar.
To masu kallon mu, ga kuma tawagar Gurmaɗa nan su ma hada wato
Sannan ga Galadima, ɗan Galadima.
Tawagar Gurmaɗa ce, na hango hada su Jamus, na hango Dogon Sisko, na hango Michael, na hango Dogon Sarkan Gurmaɗa, na hango Bahagon Alikansila ƙarami da yara, ga dai su nan, ga su Bahagon wato Abban na Bacirawa nan. Gurmaɗa ce da Jamus da su ɗan Yalan Tula da su Dogon Jamilin Bangi da su na Kansila, su ma suka zo suka ga Bahagon Ali Tarara nan, shi ma sun zo sun kawo gaisuwa gurin waɗannan shugabanni na wato haɗaɗɗiyar ƙungiya ta ƙasar Najeriya masu kallonmu. Duka dai ga dai madambata nan, babu shakka sun ba da wato goyon baya, ga su tun dai shagon inda nan masu kallonmu. Masu masaukin baƙi ne su nan, masu masaukin baƙi ne tunda an shigo birnin Dukko gurinsa aka zo masu kallonmu. Ga kuma ciyaman nan Alhaji Lola da Kare, shi ma mai ruwa da tsaki ne a wannan hudda ta wato al'adar nan tamu ta wato arewacin Najeriya na damben gargajiya. Babu shakka wato yana ba da gudunmawa 100% a wannan jiha ta jihar Katsina, ganin wannan al'ada tamu ta ci gaba ta ƙasar Najeriya masu kallon mu, dan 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 dan, dan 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 dan, masu kallon mu. Ga masu kuma saukin baki nan, wato ciyaman ne da sakatarensa, wato Dr. Alhaji Babangida na Gurmaɗa, ciyaman na Gurmaɗa na jihar Katsina, da sakatarensa mai girma sarkin yamma wato DPO kan giwa. Su ma wato babu shakka suna ba da gudunmawa 100% a wannan jiha ta birnin Dukkan jihar Katsina, ganin wannan al'ada tamu ta ƙasar Hausa ta ci gaba masu kallon mu. Kuna dai ji ina cewa wato DPO kan giwa ko da Alhaji Nasiru Wamboyi ko kuma Dr. Alhaji Babangida na Gurmaɗa ko da shi da Oga Banye. To masu kallon mu, wayannan bayan Allah su ne wato duk wanda kuke ji nake ambata a birnin jihar Katsina dukkan masu kallon mu. Don haka ku biyo mu mu ga yadda wannan. To masu kallon mu, ga kuma sarkin yaƙi nan na Gurmaɗa na ƙasar Najeriya, sarkin yaƙi Bigi Sokoto masu kallon mu, gashi nan shi ma yana cikin wayannan tawagogi masu kallon mu. Wannan sunamu ce ta sauka jihar Katsina, wasu na san fuska, wasu kuma ba zan iya gane su ba, wasu na manta sunan, sai dai kuma aikin gafara da wayanda na ambato masu kallon mu. Don haka dai ku ci gaba da biyo mu mu ga yadda wannan al'amari zai kasance. To masu kallon mu, wannan tawaga dai ta zama ta tsunami. To masu kallon mu, kun zo mulki na kun zo biki na jamawa na ƙasa na haɗaɗɗiyar ƙungiya kenan ta ƙasar Najeriya. To alhamdulillahi, dandalin damben gargajiya kenan na ƙasa gashi nan, wato za ku ta ganin jama'a kala-kala daga gurare daban-daban na sassan ƙasar nan wanda suka hallara birnin jihar Katsina a tun jiya zuwa wato wannan lokaci ana ta sauka wannan babban birni na wato birnin Dukkan jihar Katsina masu kallon mu.
Ga kuma masu masaukin baki nan su Alhaji Bashir, tunda su ne wato aka zo aka tara a jihar. Ga dai sauran fuskoki na wasu mun san su, wasu ba mu san su ba. Ga kuma malam nan shi kuma wato jini ne shi ma na jamawa tun tule tule before, ga shi nan a tsakiya. Ga kuma sauran fuskoki nan masu kallon mu wanda suka hallara birnin dukkan jihar Katsina na wannan wato gagarumin. To masu kallon mu, wato shi yallaɓe daga jihar Jigawa shi ma wato ya hallara wannan. To masu kallon mu, shi ma wannan tawagar su Gamba Baba na 'yan kuzo ne. Dama mun gaya muku akwai tawagar Alhaji Tanko daraktan magina, akwai tawagar Alhaji Habinu Yusuf Kashi Ankari, akwai kuma tawagar wato Alhaji Gambo Baba na 'yan kuzo Jamus Zalla. To masu kallon mu, da haka ne ku ci gaba da biyo masu kallon mu. Nan kuma iyayenmu ne mata su ma. To ga kuma wato sarauniyar jamawa nan ita ma na hangota ta ƙasa ta wato tayo tattaki daga garin jihar Zamfara. Ga dai sauran fuskoki nan, wasu mun san su, wasu ba mu san su ba, tsakanin kudu da arewa da kuma gurmaɗa masu kallon mu. Top Allahu akbar. To masu kallon mu, ga kuma wato kanwa Kasimu mai kasa nan, wato na fuskanci ita wannan tawagar Alhaji Tanko daraktan magina ce, kudu ce zalla. Tana miss ko? To masu kallon mu. To masu kallon mu, kun dai ji daga bakinta tana cewa ina ta fito kudu, ina za ta kudu masu kallon mu. Na'am, ku wato kudu ce. To masu kallon mu. To masu kallon mu. To masu kallon mu, dama na gaya muku tawaga ce Jamus, Gurmaɗa da Kudawan dambe duka suka halar a wato haɗaɗɗiyar ƙungiya. Ga kuma zakadiyar jamawa nan da to Jamila Ɗanbatta, daga birnin Kanon Dabo kenan. To masu kallon mu, ku dai ci gaba da biyo mu muka yanda wannan hudda za ta kasance. Ga kuma ita ma kanta uwar jamawa nan ta jihar Sokoto. Ga wato tawagan nan wato ita ma ta jihar Sokoto ce masu kallon mu. Su ma sun halara birnin dukkan jihar Katsinan. Na san wannan fuska a birnin jihar Sokoto, su ma babu shakka suna ba da gudunmawa a wannan huɗa tamu ta damben gargajiya masu kallon mu. Don haka ku biyo mu mu ga yadda wannan al'amari zai kasance a birnin dukkan jihar Katsina masu kallon mu. To masu kallon mu, fiya-fiya na Kudawan dambe kuma cin midiya na haɗaɗɗe ƙungiya ne tare da ciyaman na wato kudu na jihar Katsina Alhaji Manir Ɗan Galadima masu kallon mu. Don haka dai ku ci gaba da biyo mu mu ga yadda wannan wasa zai kasance a birnin dukkan jihar Katsina masu kallon mu. To masu kallon mu, Alhaji Yahaya Ibn Yusuf Kash Ankarin ne ya taso da kansa masu kallon mu. To masu kallon mu, a dama ai doka ne wannan ma ba a dora shi. Alhaji Yahaya bin Yusuf Kash Ankari ne yake liƙawa a cafan kiɗa ɗan buban kuɗi masu kallon mu. Ga Bigi Sakkwata nan, sarkin yaƙin Alhaji Yahayan ciyaman na Gurmaɗa masu kallon mu. Ga kuma Tukur Ambursa nan. To ciyaman ɗin da ya ya dawo kan wato na Koko Besse. Ga kuma wato magayakin birnin Zazzau Sula nan tafi da dukuwa nan kuma Alhaji Gambo Baba na 'yan kuzo ne masu kallon mu. To masu kallon mu, mai girma tafi dandakuwan kenan Santurakin Baso magayakin birnin Zazzau Suleja da shida wato Gamba Marafan masu kallon mu. To ga dai tawaga nan kowa ya zo yana yi wa wato shi Ciyaman na haɗaɗɗiyar ƙungiyar wato liƙi, ga sunan masu kallon mu. Masu kallon mu, Yusuf Babba kenan ɗan kyari. To masu kallon mu, mai girma dai magayakin Bardan Zazzau Sulejan ya ƙara zare rafa ta 'yan 500 500, kuma yana liƙawa wato shi dogon Siskon na ɓangaren kudu masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai shi ciyaman na ɗaɗɗe ƙungiyar nan ya ƙara dawowa wato kan shi shaƙen Mai Takwasara masu kallon mu, shi ma yana liƙa mai kuɗi masu kallon mu. Kuɗin gyara mana. Kai ɗan sunkuya da Allah. To gashi nan kuma ya ƙara komawa kan wato dogon Koko Besan, shi ma yana liƙa mai kuɗi masu kallon mu. Mai girma dai tafi dandakuwan Santurakin Bassan magayakin Bardan Zazzau Suleja ɗin ne yake wato yi wa wa'annan madambata liƙi bayan ya liƙawa wato. To ga kuma fiya-fiya na kudawan dambanan da shi da Alhaji Gamba Baba na 'yan kuzan sun ƙara ta. To ga kuma shi ma kansa yana liƙawa Alhaji Gamba Baba na 'yan kuzan kuɗi, shi wato ɗawisu sarkin Adan. To masu kallon mu, taro dai ya kai taro, taro ya kai taro masu kallon mu. Ga su ga dai baki nan iyakar ganin ka suna ta wannan liƙen kuɗi. To Isiya CPS kenan shi ma ya zo yake liƙawa. Allah ku gyara mana da Allah.
Allah bai san kura ko masu awaki bai san da sama don Alhaji Tukura an bursa.
An taimaka mana.
Na gode ma na ‘yan gwado halidan mu. Shugaban matasa.
To masu kallon mu, Alhaji Tukur Ambursa kenan shi ma ya fito ya liƙa wannan kuɗi. Masu kallon mu, kuraye kenan shi ma ya hallara wannan fili. Alhaji Tukur Ambursa kenan masu kallon mu.
Sunansa zai yi dambe zai yi gobe.
To masu kallon mu, ga kuma wasa nan ya haɗu tsakanin dogon Koko Besse da kuma dogon Siskon masu kallon mu. Tawagar Alhaji Tanko daraktan magina da tawagar Alhaji Yahaya bin Yusuf Kashi Ankari masu kallon mu.
Wani Allah, na rantsa da Allah an fara wurgar
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan tsakanin dogon Siskon da kuma wato dogon Koko Besan masu kallon mu. Gashi nan ana bakacen 'yan banza masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan.
La ilaha illallah, na da jamuze, wai ni kai na ta ga dabban nan, wai Allah, dogon Sisko, dogon Koko
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, dogon Sisko, dogon Koko Besse, dogon Sisko, dogon Koko Besse masu kallon mu.
Cikin da ba ke shage ka shirya, dogon Bahago Aure ka shirya, ha ba hu fi shatin lai.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan ana bakacen 'yan banza tsakanin wato shi
Shagiyar mota ya shirya.
Dogon Siskon da kuma na Koko Besan masu kallon mu. Gashi nan dai ana bakatai, wallahi ya kai shi bakin iyaka amma ya dawo.
A sha ruwa a koma aiki. A sha ruwa a koma.
Dogon Sisko kenan aka ɗauko waƙarsa.
Na nika wa sako.
To masu kallon mu, ga dai haɗari na biyu nan ƙara dawowa wannan wasa tsakanin dogon Koko Besan da kuma dogon Siskon masu kallon mu.
Ta Alhaji Ayya. Na da tsare Allah ka sha kari ka buɗe idon ka. Gurma da akwai dawakin fama. Yau da gobe sai lillahi.
Tawagar Alhaji Tanko daraktan maginin da kuma tawagar wato Alhaji Yahaya Ibn Yusuf kaci an kare masu kallon mu.
Uban dogo tafi da dogo. Na da tsare Allah Alhaji Tanko ya ce anya yau dogo na ya za a yi kenan. Wai wai yanzu faɗuwa yanzu gudu ya uban nan kai mai doshi wai ni Allah na yanzu faɗuwa yanzu gudu yanzu mutum yanzu ba mutum ba kashe ka dogon koko nesa matsayin faɗi ba shi gwaninta gadon bannan wai ni Allah na subhanallahi la ilaha illallah.
Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan.
Na da tsare Allah hada da dubara dogon Sisko.
Wallahi dogon Siskon dai ya ƙi tsayawa guri ɗaya sai ya dinga komawa bakin iyaka.
Na da tsare Allah sai ka hada da hikima kafin ya ta kyawu mutuwa ta kashe ka da koko nesa uban dogo na zikiri wai Allah wai Allah wai Allah la ilaha illallah.
Kai Sangon, ka gyara mana mana sosai. Sai kayo baya don Allah. Kai ɗan yau ƙasa, ɗan yau ƙasa.
Alhaji Aminu mai unguwa na tarbace wai ni kama la hawla fi zatillahi matsashi saura minti ɗaya matsashi wai ni kana hura saura minti ɗaya wai Allah.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Umar mutanen Auci ya shirya shegiyar mota ya shirya kai wai Allah wai ni kana subhanallah
Ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan. Dogon Messi na Koko Besse, dogon Koko Besse, dogon Sisko, dogon Koko Besse, dogon Sisko, dogon Koko Besse.
kai
Wallahi dogon Sisko dai ya makalkale shi.
ya isa shegiyar mota mu je nan.
To ba shakka an yi bakacin 'yan banza a wannan wasa masu kallon mu. Taho. To masu kallon mu, Alhaji Yahaya bin Yusuf ɗin kashi ankari ne da kuma sarkin yaƙinsa suka fito suke liƙawa Sangon ɗin maɗan kuɗi masu kallon mu. To ga su Alai Tukur an bursa nan su ma sun ƙara fitowa sai ka ya haƙuri mana mu ma kare. To masu kallon mu, ga kuma fiya-fiya na kudawo nan na kudawa Alhaji Aminu mai unguwan shi ma ya taho shi ma tsakiyar filin. To masu kallon mu, Alhaji Yahaya bin Yusuf kaci ankarin kenan a dai wannan hidima da ake yi ta haɗaɗɗiyar ƙungiya ta ƙasar Najeriya ta damben gargajiya wanda ake yi a birnin dukkan jihar Katsina. Nan kuma fiya-fiya na kudawa ne wato Ɗawisu sarkin ado yake liƙawa dogon Siskon kuɗi masu kallon mu. Sarkin yaƙi kenan masu kallon mu. To masu kallon mu, Aminu Ciyaman Aminu Nasta kenan da kuma wato Bahagon Abban na Bacirawa masu kallon mu. To ga dai Alhaji Yahaya bin Yusuf kashi ankarin nan again yana liƙawa shi wato Bahagon Abban na Bacirawan kuɗi masu kallon mu. Ga kuma wato mai girma tafi da kuwan nan Santurakin Baso maga yaƙin barzan Zazzau Sulejan shi ma ya zo yana liƙawa shi Wato shi kansa wato Bagon Abban na Bacirawan kuɗi a dai birnin dukkan jihar Katsina. Ga kuma mai girma Alhaji Gambo Baba na 'yan kuzo nan da Alhaji Yahaya Kaci Karin da kuma Alhaji Tanko daraktan maginan su kewaye wato Bagon Abban na Bacirawan suna liƙa mai kuɗi masu kallon mu. To masu kallon mu, mai girma dai tafi dandakuwan Santurakin Basson magayakin Bazazzazo Sulejan ne ya zo da yake liƙa wa waɗannan madambata kuɗi da shida wato abokansa da kuma 'yan uwansa sauran ƙungiyoyi. To masu kallon mu, Sirajan wato kudu ne ashe ban ma lura ba daga Kaduna. Ga kuma wato sarkin Lemar dai sarkin Kano wato mai girma Sunusi Lamido Sunusi wato Lamido na biyu, duk sun zo suna ta yin wannan hidima ta wannan liƙi masu kallon mu. To wato sarkin yaƙi kenan na Alhaji Tanko daraktan magina wanda aka naɗa shi yau sabo fil a leda. Gashi nan an naɗa shi a birnin dukkan jihar Katsina a ƙarƙashin wannan ƙungiya wato haɗaɗɗiyar ƙungiyar damben ƙasar Najeriya wato ta yanzu mai ci yanzu. Ga kuma alkyabba nan shi sarkin Lema sarkin Kanan yana sa masa masu kallon mu. Ali Rabas ya shaida, wato Mazan Fama TV sun shaida, a Shafan Kiɗa TV sun shaida, ga dai sauran ku taimaka mana mana. To ga dai wato sabon rawani nan an gama shi garkuwan Alhaji Tanko daraktan magina.
Wanda yake da wasa ya ɗaura hannunsa. Saboda haka kudawa na jihar Katsina gaba ɗaya.
To masu kallon mu, ga sabon naɗi nan ƙarƙashin wannan haɗaɗɗe ƙungiya ta damben ƙasar Najeriya wanda aka yi shi yau na mai girma sarkin yaƙin wato mai girma maga yaƙin Bardan Zazzau Suleja Santurakin Basso tafi dandakuwa, gashi nan ya taho gaisuwa da shi da sarkin Lema sarkin Kano wato mai girma su yashi nan ya zo gaisuwa. To masu kallon mu, birnin dukkan jihar Katsina dai ya cika ya batse yau ga dai wannan sabon rawani nan an ƙara naɗa shi masu kallon mu. Aleman Nur, Aleman Nur. Ɗan gyara mana da Allah mu ɗauki hoton nan. To mai girma dai sarkin yaƙin maga yaƙin Banzan Zazzau Suleja ya zo gurin manyan baƙi ya yi gaisuwa su gurin su Alhaji Mahmudu Mina da shi da Alhaji Manir ɗan Galadima masu kallon mu. Ga dai wannan sarkin yaƙi nan na shi mai girma tafi dandakuwan Santurakin Basso maga yaƙin Banzan Zazzau Sulejan yana zuwa wato yana gaida manyan baƙi, gashi nan yana bi layi layi yana gaisawa. Gashi nan ya zo gurin ciyama Alhaji Lola da Kare, shi ma ya kwashi tabariki ya sa mai albarka masu kallon mu a dai birnin dukkan jihar Katsina. Gashi nan yana bi layi layi. Shiga sarkin Lema, ku shiga layin nan. To ga dai mai girma sarkin yaƙin nan yana bi layi layi masu kallon mu. Gashi nan ya je gurin Alhaji Murtala na gurin Mada, ya je gurin mai girma sarkin yamma, ya je gurin Alhaji Ali Manaja sun gaisa, ya kuma karasa gaba yana bi gurin wayannan manyan baki na haɗaɗɗiyar ƙungiya ta ƙasar Najeriya masu kallon mu. Nan kuma wato na hango iyayenmu mata wato masu masaukin baki su ma, na hango Hadiza, na hango Aisha, na hango wato Maryama wato sabuwar chair lady. Ga kuma wato manyan baki nan ga su Hadiza Egwal da sauransu masu kallon.
Shagiyar mota sha maka ta damu ba na nesa da buro kai kallo wani Allah Wanda ba bai samu yin dambansa ba yau, gobe idan Allah ya kai mu zai yi.
To masu kallon mu, ga dai wasa nan da wato
Daga iya inda muka tsaya kai wai Allah.
shaƙen bata je mu ba da kuma shegiyar mota. Masu kallon mu, gashi nan ana bakacen 'yan banza. Shaƙen bata je mu ba shine mai ko ayya, sai dai an yi ragas. Masu kallon mu, wallahi an yi ragas, eh wallahi an yi ragas. To masu kallon mu, an dai bawa shegiyar mota kisa, amma dai ba mu san yadda za ta kasance ba. To ga masu gayya masu aikin nan sun ƙara fitowa sakamakon wayannan madambata sun yi rawar gani. Ku ƙyale su don Allah. Kai, kai, ku ƙyale su da Allah. Ku ƙyale su, ku ƙyale su. To, ga dai ciyaman nan na wato Gurmaɗa da kuma ciyaman na Kudawan Damban, kuma ciyaman na haɗaɗɗiyar ƙungiya, wato suna liƙa musu kuɗi masu kallon mu. To masu kallon mu, ga kuma dai ciyaman nan da ashafan kiɗa ɗan bube ya zo gurin ashafan, wato ya ɗauko waƙa dogon giga, dogon Mai Takwasara, wato yaron nashi. Daga hannu mana, daga hannu mana, fasta. To masu kallon mu, ko silayen damba kenan na ɓangaren Kudawan Dambe, na ɓangaren Alhaji Tanko, daraktan magina, ciyaman ɗin da ba fito ba canji. Masu kallon mu, shi ma a shafan kiɗan ya ɗauko waƙarsa. Sani, ku hana ɗaukar kuɗin nan da Allah, ku hana ɗaukar kuɗi. To masu kallon mu, Alhaji Yahaya bin Yusuf Kaci Ankari kenan, shi ma ya zo yake liƙawa shagon Kosilayen kuɗi. Masu kallon mu, babu shakka shagon Kosilaye dai ya zama zakaran gwajin dafi a damben mota na jihar. Masu kallon mu, ku gafarce ni, wato Alhaji Tanko daraktan maginan ne gaba ɗaya tafi dan da kuwa santirakin bassan ya zo ya liƙa mai kuɗi. Bayansa kuma ga fiya-fiya na Kudawa, cin miliya na haɗaɗɗaya ƙungiya, ɗawisu sarkin ado ɗan Katsinawan Duko, shi ma ya zo ya yi wannan kara. Gashi nan kuma yana liƙa wa shi dogon mesun kuɗi. Masu kallon mu, ciyaman na haɗaɗɗaya ƙungiya, ciyaman na Kudawan ɗan ƙasar Najeriya, ciyaman ɗin da ba fito ba canji. To masu kallon mu, ɗan Bahagon Rambo kenan, ga ciyaman Aminu Nasta nan ya jawo shi gurin shi, ga kuma wato mai gidan nasa nan Alhaji Yahaya bin Yusuf Kaci Ankarin ya zo yana liƙa wa shi Bahagon Ramban Gurmaɗan kuɗi. Masu kallon mu. To ga kuma Alhaji Tanko daraktan magina nan, shi ma ya zo yana liƙawa ɗan Bahagon Ramban kuɗi. Masu kallon mu. Ɗan Bahagon Rambo kenan na Gurmaɗa. Ana ma magana, ana ma magana. Na Gurmaɗa wannan man kenan na ƙasar Najeriya, Alhaji Yahaya bin Yusuf Kashi Ankari kenan, shi ma Ga kuma dogon sarƙa nan, shi ma an ɗauko waƙarsa, wato ciyaman ɗin yana liƙa mai kuɗi matsacin kusa da shi da Allah. To masu kallon mu, ga kuma ciyaman nan shi kuma na wannan ƙungiya Minista Traditional Boxers yana tsaye a gurin shi ma masu kallon mu. Dogon sarƙan gurin maɗa kenan a gaban mai gidan nasa masu kallon mu. To ciyaman dai da fa fito ba canji. Ciyaman ɗin gurma ɗan ƙasar Najeriya kuma memba na haɗaɗɗiyar ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasar Najeriya masu kallon mu. Masu kallon mu, Alhaji Nasiru Wamboy kenan shi ma ya shigo wannan wato biki na haɗaɗɗiyar ƙungiya da ake yi masu kallon mu. Ya gaisa da shi mai girma tafi da kuwa Santurakin Maso maga yaƙin barzan Zazzau Suleja, ga kuma wato shi kansa Abubakar Ofisa shi ma ya zo sun gaisa a dai wato birnin dukkan jihar Katsina. Ga kuma Alhaji Gambo Baba na 'yan kuzo nan da shi da wato Alhaji Takwa daraktan maginan suna tattaunawa game da wannan hidima da ake yi na wato haɗaɗɗiyar ƙungiya ta damban ƙasar Najeriya ta yanzu mai ci yanzu wato a birnin dukkan jihar Katsina masu kallonmu. To masu kallonmu, damban da aka kusan kwana 9 kenan aka yi, yau ma ya ƙara dawowa tsakanin shagon Kosilaye da kuma wato dogon Messi.
Wai uban nan kai ce dogo, kai dogo, na ga mutanen dogo, na ga mutanen dogo, na ga mutanen dogo ta.
To Alhaji Nasiru Wamboy kenan ya zo yake liƙa wa yaron nasa kuɗi dogon Messi, kuma ya koma kan shi kansa shagon Kosilayen yana liƙa mai kuɗi masu kallonmu.
Dan maka da Muhammadu Abban da ba cewa dan maka mun bai da shi gobe idan Allah ya kai mu. Jamilu Bangi, dan maka mun bai da shi gobe idan Allah ya kai mu. Dan daga wannan damban za mu tashi a je a yi sallah. Duk wanda bai buga damban gobe saboda gobe idan Allah ya kai mu gobe ake biki.
Nasiru Wamboy Jamus suna.
Sannan yar mage ya sauka, garkuwar cindo ya sauka. To su ne cikin kula duk wanda ya buge wani da garkuwar cindo zai dambe gobe. To kaga an kana tsoron garkuwar cindo sai ka bari a buge ka. Wanda bai faɗi kare da kada babu rago dan baka gobe idan Allah ya kai mu na dada dan baka gobe idan Allah ya kai mu. Alhaji Tanko daraktan magina da akwai shagon da ƙarfi maganin iyawar yaro ko a faɗi ko a gudana kashe kaɗan bare bari dogo ha in za a buga a buga.
To masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan an take an raba rana tsakanin shagon Kosilayen da kuma wato dogon Messi na ɓangaren Jamus.
Ina babban yaya sarki kiyamu shi kwana dan
Tawagar Alhaji Tanko daraktan magina kenan ake ƙara fafatawa da kuma tawagar Alhaji Gambo Baba na 'yan kuzo masu kallonmu. Ga dai wannan wasa nan. To ga dai wannan wasa nan ana ta aune-aune masu kallonmu. To dogon Messi ya kai hari amma dai bai same shi ba. Wato jihar Kano ake fafatawa da kuma jihar wato Sokoto birnin Shehu masu. To masu kallon mu, komai na iya wallahi ya ƙara mai irin wannan kafar, amma sai dai wannan karin dogon Messi ya cinye wato shagon Kosilayen ya cinye wannan hari masu kallon mu.
tarasa Alhaji Yayya ga dan bahago na malam.
Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan tsakanin Bukar ɗin Kaduna da kuma Alhaji Inusa mai agogo ake fafatawa, ko kuma ciyaman na Jamus na jihar Sokoto da shi da Bukar ciyaman na kudu na jihar Sokoto.
Wannan shi zai dan da yan mage gobe idan Allah ya kai mu. Ya ce dan bahago na malam ka je can, in ji Alhaji Yahaya ya ce ka je can dan bahago na malam. Ƙarfe maci karafa wai ko babba da kiyar bai zo ba. Na ga ƙarfe maci karafa amma ba ga babba da kiyar ba.
Masu kallon mu. To Alhaji Inusa mai agogo da kai da mai girma Yariman Hiliya da kuma Alhaji Badamasi Alhaji Kan Mafari, ga dai gwanin naku nan dogon Messi masu kallon mu.
Wanda duk ya buge gobe idan Allah ya kai mu da garkuwar cindo zai yi dambe. Dogon Messi idan Allah ya kai mu gobe dan mu ne kwana akwai kare da shi da dan Bahago Rambo.
Kai kuma Lawai Mamu da kai da wato baban gidan na gidan gwamna da su Alhaji Manir ɗan Galadima, kuma ga gwanin naku nan masu kallon mu.
Sannan akwai dan Bahago Abban na Bacirawa da shi da Sangon na Kawoji. Sannan akwai dan tsakanin Jamilu Bangi da shi da Waya.
Dogon wato shagon Kosilayen.
Sannan akwai dan tsakanin Shagon na Dada da shi da Michael. Sannan akwai dan tsakanin Musa da shi da
To shagon Kosilayen dai shine mai safa a kafa daga ɓangaren kudu masu kallon mu. Ga dogon Messi nan ya farmake shi, sai dai wallahi shi ma ya mai da tayi shagon Kosilayen.
sannan akwai dan tsakanin Shagon Buhari. Wai ni Allah na, wai wai Allah na.
To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, dogon Messi shagon Kosilaye masu kallon mu.
Wai wannan kai Alhaji ya ce na ko maganin wai Allah na.
Dogon Messi shagon Kosilaye.
Ganin bannan yau na bula ne gobe idan Allah ya kai mu ake wannan gagarumin taro wanda akwai kwamishinoni na mulki guda 10 da za su halarci wannan wuri.
Akwai wakilin mai
To, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Sannan kuma akwai mai girma gwamnan jihar Katsina, wanda shine uban taron nan, sannan da mai girma kwamishinan 'yan sanda, shi ma zai zo wurin da gobe domin karrama su.
To, kun dai ji Ciyaman Aminu Nasta abin da yake faɗa game da wannan biki na karramawa na haɗaɗɗiyar ƙungiya ta damben ƙasar Najeriya.
Ba ma son shi. Ko mun san ka ko ba mu san ka ba, in ma dai kana nan, in ma baka nan, in ma raman ne kai, in ma gilas kake sawa, in ma baka sa gilas, in ma waye kai, in baka yin nan ba.
To, masu kallon mu, gashi nan ana baka can 'yan banza. Ga dai wannan wasa nan, Shagon Kosilaye da Dogon Mesin. Masu kallon mu, inna lillahi wa inna ilaihi. To, masu kallon mu, wallahi Dogon Mesin ya farmake shi, sai dai ina, shi ma Shagon Kosilaye yana nema ya buɗe mai. Ayya, amma bai kai ba, wallahi bai kai ba. Masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan.
Wai Allah, a koma gefe, a koma gefe, wala haula wala quwwata illa
To, ga dai wannan fafatawa nan ana wa.
A sha ruwa, a koma aiki.